والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقي على زال الولا راجع وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد دهري على الإطلاق حاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى تردوا إلينا في وقت احتياج إليه. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya muna zama na 158, 158 shine Allahu Muhammadu kenan na jiya, wanda shine ƙaba ƙausai ne au adana fa auha ila abdihi ma auha ma kadhabal fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara, shine ƙaba ƙausai ne kenan. A wajiyan ne an tambaye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a cikin tambayoyin da suka gabata, shin aljani zai shiga aljanna? Idan aljani zai shiga aljanna to zai ji ni'ima kamar yadda kowa yake ji? To wayanda suka amsa da takhayyuli, wato da hankali, Shehu Tijjani sai kawo dala'ilu ba dalili ba, dala'ilu na wargaza abubuwan da suka yi. Dalilan Shehu Tijjani ya kawo ƙur'ani da sunna da ijma'i cewa aljanu za su shiga aljanna kuma za su ji ni'ima a gidan aljanna, domin Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ma rasana min rasulin illa li yuda'a bi izni rabbih man yuti ar-rasul faqad ata Allah tilka hududullah wa man yuti hududallah wa rasuluhu yadkhuluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. To ashe duk jinnu, duk wanda ya yi imani, tunda inna minna salihuna wa minna duna zalika ne. Zo nan, zo zo haka. Inna minna salihuna wa minna duna zalika kuna dara'iqa qidada. Duk jinnun da zauna kai salati wa Annabi Muhammadu ka ce sallallahu alaihi wasallama ko duk jinnun da ya yi imani to zai shiga aljanna, saboda lamarin manzala yana cewa abu isu ila sakalaini shine insun wajen nan kenan. To ashe duk abubuwan da aka yi, in an yi umarni wa mutum ya shiga aljanna, to in aka yi umarni wa jinnu ma zai shiga aljanna. Da wayannan dalilan kuma Ubangiji ya sake cewa wa man ya'mal minna salihati min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun, ya zama mu'mini kenan. To fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yazlamuna naqira. Duk wannan ya gudana shine Shehu Tijjani ya ce to wa'innan dalilai sun isa, ga Qur'ani, ga hadisi, ga ijma'i. To a zaman mu na yau shine 159, 159, 159 nan an tambaye Shehu Tijjani an haƙiƙatu tasawufu, me haƙiƙan tasawuf? Fajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani amsa Abin da ake nufi da tasawufu kawai ka sani, ilam anna tasawufa huwa al-imtisalul amri wajtinabun nahyi, shine ka bi umarni ka hannu da hannun da Allah ya maka. Hannun nan umarni daga manzo Allah yake zuwa, hani ma daga manzo Allah yake zuwa. Saboda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir kenan. Fi zahiri wal batini, zahiri da batini, min haisu yarda la min haisu tarda anta kenan. Ka bi umarni, ka nisanci duk wani abin da yake abin nisanta ne, zahiran wa baɗinan, min haisu yardallahu, ta gunda Allah ya yarda, annabin sai yarda, la min haisu tarda anta kenan. Ba umarninka da sabawanka ba, a'a, umarnin Annabi Muhammadu. Amartukum an taf'ala kaza wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu. Wannan shine risala. To wannan shine haƙiƙan a tasawufu a dunkule. Intaha min imla'ihi alaina radiyallahu anhu. In ka sake tambaya kamar yadda aka tambaye Shaujani, wasu altu an haƙiƙatul wilayati, an tambayi Shehu Tijani menene haƙiƙan walitaka. Haƙiƙan walitaka ba ana musun ko akwai wali ko babu ba, a'a, me haƙiƙan walitaka? Fa ajaba radiyallahu anhu, Shehu Tijani amsa bima nassahu: alwilayatul amma wa khassa. Wulaya akwai gamammiya, akwai kuma keɓancacciya. Wulaya in an ce haƙiƙatul wulayati, wulaya abu biyu ne. Wulaya akwai walitaka na ammawa, akwai walitaka ammi, akwai walitaka khasi. To walitaka ammi ko khasi yaya take? Ce fal ammatu, walitaka ammu, hiya min Adamu alayhi salam ila Isa alayhi salatu wassalam. Shine walitaka daga kan Annabi Adamu zuwa kan Annabi Isa. Akwai waliyai mujarradai daga kan Annabi Adamu zuwa kan Annabi Isa. Akwai waliyai da yawa da yawa, waliyai ne. Amma wulayatul khassati, walitaka na khassawa, shi kuma min sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam ila khatmi, shine khatmul awliya, shine khatmul awliya, daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zuwa khatmul awliya'i, shi ake kira walitaka ammu wal khassu. Duk mutanen kahafu, Ashabul Kahfi, waliyai ne, waliyai ne. Sai da tuna Maryam waliya ce. Wannan kaga duk zamanin Annabi Isa ne. Wanda dai ba annabi ba to waliyi ne wanda suke tafiya akan wannan kujerun. To amma walitakansu da irin abin da Allah ya ba su da kuma walitakan na manzo Allah akwai bambanci. Shattana ma baina sama'i wal ardi. Domin waliyin wani zamani da waliyin zamanin manzo Allah, an fifita waliyin zamanin manzo Allah da irin abin da Allah ya ba wa manzan Allah ne. Irin abin da Allah ya ba wa manzo Allah, to da shi aka fifita waliyin zamanin Annabi Muhammadu. Amma duk sunansu waliyai. To abin da ake nufi da zamanin manzo Allah, Annabi Muhammadu ɗaya ne. Kaga an fitar da siffofi na waliyai. Kaga ba a cewa sahabin Annabi wali, amma kuma waliyin ne. Hata Annabi ma ba a ce masa wali saboda annabtarsa ta girmi komi, amma waliyi ne. Saboda salaha da walitaka duk suna fitowa a gida ɗaya ne, na babin ridallahi ne.
Yardan Allah ne. Ridallah shi yake ba da salaha. Ridallah shi yake ba da shahidai. Ridallah shi yake wayannan duka baki da yana kiran su waliyai, amma kowa yana zuwa da wata irin riga, kuma riga tana karuwa. Kaman ya yi wallazina amanu aminu, ya yi wallazina amanu aminu, ya ku wanda kuka yi imani ku ƙara yin imani, bi ma'ana ku yawaita aksiru min ƙauli la ilaha illallah, aksiru min ƙauli la ilaha illallah. Wanda ya taƙaita zai zama waliyi ne, amma wanda ya yawaita ya fi shi samun wani riga na canji a cikin wulayan. To shi wulayan zamanin sai na Rasulullahi ila hatmul wulayati. To hatmul wulayatin nan a nan ne ake kaiwa da kawowa. Annabi Isa hatmun ɗin su ma guda biyu ne. Akwai hatmu na Isa alaihi salatu wasalam, akwai kuma hatmul maƙami na wanda yake kan kujeran. Shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa domin ana ƙurewa ne. Na faɗi a cikin annabawa abin a cikin waliyai, Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu yana da kujeran da ba wanda yake da shi, shine Siddiqul Akbari. Amma kaga a zahirai yawanci mutane suna ga Siddiqul Akbari Sayyidina Abubakar ne, amma kujeran Siddiqul Akbari shi kadai ne, babu irinsa a duniya. Siddiqul Akbari Sayyidina Aliyu ne. Sannan akwai a cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akwai inna fi kulli ummatin hawariyun wa hawariyu hadhihi ummata Abu Ubaidah bin Jarrah. Ba a hawa kujeran shi, shi kadai ne a cikin al'umma. Ba a cikin ba kujera ba ce ta gado, wannan ya hau wannan ya hau, ba haka ba ne, ita kadai ce. Sannan akwai kujeru wa'inda suke witirul makami ne, akwai kuma zaujul makami. Kaga kaman ƙurbaniya, don ai hawa ake, ka hau ka sauka, ka hau wannan ya sauka, wannan ya hau ya sauka, amma wancan mutum ɗaya ne a zamanin wancan, kuma kowane shekara akwai wanda kuma yake hawa. Umin in ce fi kulli mi'ati sanatin, a duk shekara 100 akwai wanda Allah ya ba shi dama zai jaddada addini a kowane shekara 100. Kaga a shekara 100, 1400 kenan, an samu wanda ko mutum ya sani ko bai sani ba, akwai mutane wanda suka dinga zuwa akan tajadidi. Tajadidin shi kuma yana kasancewa baina za wa zaka ne. Wannan zai zamo ya ba da irin nashi, ba a samu tafawuki a kansa ba, ya zamo hero, ya yi fincin kau, ba yadda za a kamo shi. Wannan kuma a wani ɓangaren sai a ce wannan ƙudubul hali, wannan a ce ƙudubul makami, wannan a ce ƙudubul kaza. Duk suna nan, amma kuma muhallinsu daban-daban. Wallahu alam. To idan aka zo kan hatmu, to shi hatmul makami shine waliyin da ya fara itla'i a kansa ya gane menene hatmul makami, shine Hakimu Turmuzi mai Nawadirul Usuli. Shi yana da hijira na da shekara 300 kusan da 80 ma ya yi wafati. Garinsu ɗaya da Imamu Turmizi wancan. Shi wancan Turmizi mai hadisi ne, shi kuma wannan sufi ne, amma kuma muhaddisun shi ma mai hadisi ne shi ma. Shi ya fara idla'i a kan wannan.
To daga wannan ne ake ganin waye wanda zai yi idraki ya hau kan wannan kujeran, wane ne? To shine fa aka dinga tsere, kowa an san akwai wani alam na tuta wanda kowa yake ƙoƙarin riskan wannan kujeran, tunda an gane yana da suna. Shine ake ta bugawa har zamanin Sayyidina Shehu Abdulkadir Jilani, har zamanin Gazzali, har zamanin Ibn al-Arabi. Shine yake cewa bina khatamallahu wilayati fantahat. Shi kuma a cikin waliyai yana daga cikin waliyin da Allah ya masa fatahin da babu wani waliyin da Allah ya masa irin wannan fatahi, in ma da shi to bai fito ba. Wanda duk wani waliyi ka a ce zubi-zubi na waliyai, domin akwai waliyai mu'addad, akwai gairu mu'addad, akwai waliyai masu adadi su kaza ne, akwai waliyai wanda ba su da adadi saboda yawansu, akwai wanda suke da su adadinsu kaza ne, adadi kaza ne. To duk irin wa'innan Allah ya nuna masa irin simfin waliyan, kuma ya rubuta. Kuma in ya zo a rubutun yana ganewa, shine Futuhatul Makkiya ɗin nan 010 da ya rubuta. To shi yana daga cikin wanda ya kalli waliyai da yawa. To sai ya ce yana daga cikin wanda Allah ya nuna masa kujeran, yake cewa tun da ya ga wannan kujeran, tun da ya gani sai ya ce shi ne akan kujeran. To a cikin bincikensa tsakaninsa da Ubangijinsa, a nan ne Allah ya buɗa masa, sai ya gane ba shi ba ne akan kujeran, ko kuma ya ji hadara na gaya masa ba kai ba ne, ba kai ba ne, ba kai ba ne. Domin suna ganewa da irin sautin da yake fito musu, da irin yadda suka ba wa kansu wa Allah, suna gane ko menene ke tafiya. To a nan ne ya yi ishara kan mai kujeran yana Magrib, Magribul Aksa, sunansa Ahmada Attijani. Ya faɗi kuma sunan iyayensa, ya faɗi gurin da zai zo, ya faɗi komi, kuma ya faɗi irin yadda mutane za su masa inkari. To ba a haifi Shehu Tijjani ba sai bayan shekara 600 ya faɗa. Amma wayanda suka yi ƙoƙarin su hau kan wannan kujeran sun yawa. To shine hijira na da shekara 1,100, shi kuma yin shi a hijira na shekara 600 ne, 500 da wani abu zuwa shekara 600 aka yi shi. To amma ya yi idrakin hijira sai da ya kai shekara 600 ya faɗi cewa ga mutumin, ga gurin da yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Aka haifi Shehu Tijjani. Shehu Tijjani a lokacin manyan waliyai a duniya, sau Shehu Mukhtar Lukunti suna daga cikin manyan waliyai a duniya. To amma sun yarda da cewa eh, wannan kujeran nashi ne, saboda yana shekara 50 da kusan shida ko da wani abu. To a wannan lokacin ya hau. Shine yake cewa wa fil muharramin gada gausun rashid halifatun anil muhaimin majid. Ko? Halifatun anil muhaimin majid u'udiya zaka shekhana bil Arafa, u'udiya zaka shekhana bil Arafa, wa ba'da shaharin wal layali irtaqa ila maqamihi azizul Muntaka maqamihi al maktumu an kulli wara Siwan nabi ma wara ahu wara. To wannan shine. To kujeran lokacin da sai dai Alil Harazimi suka fito da Shehu Muhammadu Gali, to a lokacin aka yi taron, shine ma'ana hakahu man haƙaƙahu. Sai dai Alil Gali, sai dai Alil Harazimi ne da shi aka yi tafiya. Hakahu man haƙaƙahu wa arrafa, ya sani domin a Arfa aka yi. To a nan ne ya hau kan kujeran hatmu, sannan kuma ya hau kan kujeran katmu. Wallahu alam. Wannan hatmu Isa daban, hatmul wulayati daban, katmiya ɓoyayyen martaba ce. Katmu ɓoyayyar martaba ce. To wannan shine idan mutum ya duba za ka gane akwai kowane irin kujera, akwai inda Allah yake sarrafa shi. Alhamdulillahi. Wal muradu bil hasati, abinda ake nufi da hasawa, huwa man ittasafa sahibu abi akhlaqil haqqi, shine wanda ya siffantu da siffa na hulqu, ɗabi'a na Allah guda 300 nan alal kamali. Wani yana da ɗaya ne, walam yanqus minha wahidun, bai tauye ko ɗaya daga ciki ba, ya haɗa wannan 300. To wannan siffa ta cika. Wannan siffa ce ta khallaqu bi akhlaqil lahi. To wannan hadisin shine mai Nawadirul Usul ya kawo shi da Majma'u Jami'u Jawami'i na Imam Suyuti, shi ma ya kawo shi. Inna lillahi salasimi'ata khalqun, Ubangiji yana da halitta guda 300. Manitta saba bi wahidin minha, duk wanda ya siffantu da ɗaya daga ciki, da kalal jannata, zai shiga aljanna. Allah ka bamu. Wa haza hasun, wannan ya keɓanta ne bisa sayyidil wujudi, da manzo Allah. To ana samun wani ya hau ɗaya, biyu, 10, 100, 200, 200 da wani abu, har duk ana samun wani wanda zai hau kan wannan kujeran. Wannan daga cikin hulƙun shine inna lillahi subhanahu wata'ala lahu salasmi'ati hulqun, wanda ya na isharar sayyidina Adamu kenan. Wa hadha hasm bi sayyidil wujudi wa min wara'ihi wa min warasai wa man warisahu, da wanda ya gaje shi, min al-aqdabi hadhihi al-ummati sharifa, daga ƙurban wannan al'umma madaukakiya, ila khatmi, har zuwa khatmul maqami. Wannan khatmul maqamin, alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, akan ta shehinmu ya koma ga Allah, Shehu Ibrahim Musaddadu. Wannan khatmiyan a kanta, amma zaman da yi akan kujeran kwana 22 ne Allah ya karɓe shi. Domin ni mun sadu da shehi ya riga ya hau kan ƙurbaniya, ya hau kan ƙurbaniya. A bayan yana kan ƙurbaniya, yana kan ƙurbaniya, daga kan ƙurbaniya zuwa level ɗin da yake. To alhamdulillah, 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 wannan ina tare da shehi. Domin daga kan ƙurbaniya kujerun da ya dinga hawa duk Allah yana sanar da ni, kuma na sani. Lokacin da ya hau gausiya na sani. Lokacin da ya hau kan kujeran khatmul makami na sani. Duk wa'innan Allah ya sanar da ni, kuma a kansa ya koma ga Allah kwana 22.
Akan gausiya kuwa, to lokacin da ya aikin haji, lokacin da ya tafi aikin ido ne ya hau kan kujeran gausiya. To wannan zalika fadlullahi yuti man yasha'u wallahu dhul fadlil azimi. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun zauna da wa'inda suka hau kan irin wannan kujerun. Haka za ƙala wa nasabahu lil hatimi. Wannan nasba ta zo ga Imam al-Khatimi, shine Ibn al-Arabi ɗin nan. Suma ƙala sayyidina radiyallahu anhu, sai Shehu Tijani ya sake faɗa: wala yalzamu min hadhihi al-hususiyyati allati hiya ittisabu bi akhlaqin ala al-kamali an yakunu kulluhum a'la min ghairin fi kulli wajhin. Ba dole ba ne wannan hususiya wanda mutum ya same ta, ya samu ta cika, dan ka same ta kana da ɗabi'ar wannan hususiyar wanda ka sami siffofi guda 300 ya zamo ka fi kowa makami. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ana samun wani ya fi ka, wani ka fi shi. Kamar yadda ɗazu na ce, akwai ƙudubul hali, akwai ƙudubul ilimi, akwai ƙudubul makami. Ƙuduban daban-daban ne. Wani in ya dawo ɓangaren ka, in ka nuna mar wani abu sai gigice. Kuma ga shi kai ƙudubi ne, shi ƙudubi ne. To amma idan da za a shigo aro wajenka, toritorinka, to insha Allah in ka nuna masa wani abu gabaki ɗaya sai ya ɗimauce. Kai ma in ka je wajen wani haka ne. Haka abubuwan suke gudana. Bal kada ya kuna mallam yattasiu biha, zai iya yiwa wanda bai siffantu da wannan siffar ba a alamin gairi fil makami, ya fi wani kuma daga ciki a cikin makami. Makaminka kaza ne, amma kuma ɗabi'ar da ka samu kaza ne. Wa zunnahu yashiru ila nafsi, ce ina zaton Shehu Tijjani yana ishara ne zuwa ga kansa, wa ba'dul akabir, da waɗansu kuma daga cikin akabirai. Li'annahu, domin Shehu Tijjani a habarahu sayyidul wujudi, manzo Allah ya bashi labari sallallahu alaihi wasallama bi anna maqamahu, maqamin shi Shehu Tijjani a alamin jami'il maqamati, ya fi kowa daga cikin dukkan mukamai. Kama ta kaddama, an faɗa tuntuni. Abin da ya faru, akwai Imam al-Busiri da Hassan al-Basari da Ibn al-Arabi al-Hatimi da Shehu Abdulkadir Jilani. Manzala ya Shehu Jilani ya tambaye manzo Allah, ya Rasulullahi, to shin wannan ƙurewan makamin, ƙurewan wannan makamin, waye ya wuce kowa a cikin wannan makamin? Sai manzo Allah ya amsa masa, ya ce Imamul Busiri da Hassan Basari suna ushurul makami, sun shiga.
Mai Alburda, mai Alburda, ba Busiri ba.
Busiri ba Ba Busiri ba. Suna ushurul makami. Sai ce Ibn al-Arabi al-Hatimi shi kuma yana sulusul makami, ya kai sulusi a cikin makamin. Ya ce sai dai Abdulkadir Jilani shi kuma ya kai nisful makami. Amma kai, in ji manzo Allah, kai ne ka istiwa'i akan kujeran. Wannan abin da ya sa ake ta samun turgaɗa da tsalle kenan. Su ƙadirawa suna ganin cewa shehinsu ya fi Shehu Tijjani. Shehu Tijjani, mu kuma 'yan ɗariƙa muna ganin shehinmu ya fi Shehu Abdulkadiri. Wannan shine rikicin, ban da wannan babu. Su kuma sun kalle shi saboda babu wani shehi.
Duk shehanan nan yawanci sun fito daga ƙarƙashinsa ne. Haka. Sannan wannan ya tafi sosai, ya yi duk wani abu, duk muhaddisun wane, duk Allah ya bashi. To amma yanayin sai zamo ai ba haka ba ne tsarin. Allah yana yin abin da ya ga dama ne lokacin da ya ga dama. Shin sharaɗi ne tun da ya zamo tun daga shekara 1000, don shekaran Shehu Abdulkadir yanzu wajen kusan shekara 1000 ne a duniya. Da hakan da ya zo haka ne sharaɗi sai ya kai ƙarshe? Ba haka Allah ya shirya ba. Domin a ƙa'idan Allah, yanda shi Shehu Abdulkadir, yanda Shehu Tijjani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya gaya masa ga na Imam al-Busairi, ga na Hassan al-Basri, ga na Sayyidi Ibn al-Arabi, ga na Shehu Abdulkadiri. To in ya faɗa, in an yarda da hakan, to ya kamata a yarda da na Shehu Tijjani da ya zo da shi, domin an gwada an san ba maƙaryata ba ne. Sun wuce maganan ƙarya a cikin tsarinsu. Sun wuce maganan ƙarya a cikin tsarinsu. To wannan abun shine dalili. Duk rikicin da kaga ake yi akan Shehu Tijjani ya fi Shehu Abdulkadir ne, so kuma akan Shehu Abdulkadir ya fi Shehu Tijjani. Duk maganan da suke yi ba magana akan shaɗahat ba, ba magana akan karamat ba, a'a, ba kansa ba. Akan wannan abin da Shehu Tijjani ya tambaye manzon Allah, shin su sun yadda Shehu Tijjani yana ganin annabin? In sun yadda, kamar yadda sun yadda Shehu Abdulkadir yana ganin manzon Allah, in sun yadda, to ai sun san cewa ana tambayan kuma kowa a faɗa masa irin kujeransa. To abin da ya faru, tun da Shehu Tijjani ya ce shi ne a kan kujeran shekara 200 da wani abu kenan, har yanzu ba a sake samun cewa wani ya hau ba. Wanda da kuma kowa wanda suke da ido da kwalli daga cikin waliyan da suka tafi suna hangen kujeran don su hau. To amma ba a yi wani waliyi wanda ya yi shuhura ya fita a duniya, ba a yi kamar Shehu Ibrahim ba, ba a yi ba, ba a yi ba. Waliyi wanda ya yi shuhura ya bayyana a duniya a ta ko ta ko'ina an gwada shi, ba a yi kamar Shehu Ibrahim ba a duniya dai, ba a yi ba. To amma irin abin da Allah ya bashi da mazajen da suka fito, har yanzu ba a samu wanda ya ce shi ma ya yi la'i a kan maktumul makami ya gane menene ke ciki ba, babu. Kyautan da aka yi wa Shehu Ibrahim daban a cikin almajiran Shehu Tijjani, kaman abu ɗaya ne aka ba wa Shehu Tijjani, shi ne Shehu Ibrahim. Ɗaya kyauta ɗaya ne a cikin aikin Shehu Tijjani aka yi Shehu Ibrahim gabaki ɗayansa. To wannan idrakin haka yana ba da wahala a gane, amma kuma haka abubuwan suke. Domin an tambayi shi Shehu Ibrahim, ba a ce ana kiran shi kudubi mujazan ne, gausi majazan ne, saboda ayyukan da yake yi ne. Amma abinda Sharif Abdullahi Shinjida suka yi da Shehu Abdullahi Inyas, shi da shi lokacin Shehu Ibrahim yana da shekara 8, ya ce tafarras an hadal walad, me za ka ce akan wannan yaron? A lokacin da Shehu Abdullahi Shinjida yana yawo a duniya don neman ya gane waye sahibul faidati, wanda sahibul faidatin nan wanda suka nema Su zamo sahibul faidati suna da yawa. Sai dai Umarul Futi yana daga ciki. Shi kuma Shehu Umarul Futi, Shehu Tijjani yana da shekara 63 aka haife shi. Shekaransa 17 yana duniya tukunna Shehu Tijjani ya rasu. Shehu Umarul Futi ya tafi domin ya buɗe ƙasa, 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 ya buɗe ƙasa 16 da yaƙi, don shi mayaƙi ne. Mayaƙi ne. Shi ne zo Najeriya. A lokacin yana neman ya gane, domin ya yi halwa, ɗakin halwarsa har yanzu yana nan a ƙarƙashin ƙasa. Duk abin da ka roƙi Allah, inda ka shiga ɗakin ka roƙi Allah, in Allah da Allah zai maka. Ɗakin halwan Shehu Umarul Futi. To ya yi mutane daban-daban daban-daban sun nemi Allah ya sa su zamo sahibul faidati. Shi ya sa Shinjida, Abdullahi Shinjida, shi ne dalilin da ya sa shi ma ya roƙi Allah don ya zamo sahibul faidati. Da ya ga ba zai yiwu ba, domin sahibul faidati shekaransa 29 ne zai kasance. To sai ya shiga ƙauyuka, ya dinga yawo ƙauyuka, yana sawa a zama muƙaddamai na ɗariƙar Tijjaniya, saboda a cikin muƙaddaman ya zama almajirinsa ne sahibul faidati. Da ya duba shi ma abin ya gagara, shine sai ya dawo sai shiga halwa. To sai ya ga halwan, sai ya ga a halwan wanda zai zamo, sai aka nuna masa Madinatu Kaulaha. To shine sai tashi sai ya bi hasken. To yana zuwa Madinatu Kaulaha sai ya sami Shehu Abdullahi. Da ya ga a gidan Shehu Abdullahi kuma hasken yake, shine ya nemi sanin wane ne, yaya za a yi a bashi a kama yaran gidan don ya yi mu'amala da su, ya ga irin abin da Allah ya ba su. A kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, duk aka gama. Ga da Shehu Abdullahi da shi suna zaune. Sai Shehu Abdullahi in ya nuna masa ya ce ba wannan ba ne, ba wannan ba ne, ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Sai aka kawo masa Shehu Ibrahim, shi ne ƙarami. Da aka kawo Shehu Ibrahim a wannan lokacin, Shehu Ibrahim shekararsa 8. Sai ya ce wannan yaron ne. Sai ce to yana son su zauna ɗaki ɗaya da Shehu Ibrahim. Zama ɗaki ɗaya da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine sai suka kwan, sai ya ce ma Shehu Ibrahim, kamar ramana in mutu a ɗariƙan Tijjaniya. Idan na mutu a ɗariƙan Tijjaniya, in za a ɗora mun zunubin alam gabaki ɗaya ba zai cutar da ni ba. Sai ya ce na maka ramana. To Shehu Ibrahim yake cewa a lokacin ma bai san ko ya karɓa ɗariƙa ko bai karɓa ba. Ya masa ramanan haka. Sai ce kuma kar ka faɗa sai bayan na koma ga Allah tukunna kai min wannan alƙawari. To daga wannan lokacin sai da ya ƙara shekara 18, 20 ba ɗaya, 19, a shekara 20 da, domin yana shekara 8 ne, yana shekara 21 ya ƙara tukunna Shinjiɗi ya rasu. Shi ne dalilin abin da yake cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhutani iz annani khalifata Tijjani. Wannan ranar 12 ga watan Rabi Awal ya faɗi wannan baitin. To shine sai Shehu Abdullahi ya ce masa, tafarras an hadhal walad, me za ka iya faɗa akan wannan yaron? Sai Shehu Abdullahi Sharif Ashinjida sai ya ce innahu laysa bi waliyin wala nabiyin, shi ba wali ba ne kuma shi ba annabi ba ne. Sai ya ce a Annabi dai mun san cewa ba annabi ba ne, in ji Shehu Abdullahi Iyas. Amma wali ka ce ba wali ba ne kuma, sai ce innahu sha'anun min shu'unil haqqi. Innahu sha'anun min shu'unil haqqi. Shi wani sha'ani ne kawai wanda Ubangiji ya turo shi. Saboda haka yadda Shehu Ibrahim yake kenan. To a zagaye duniya kuma a ƙuru-ƙuru wanda ya fara Shehu Ibrahim ne, domin ya zaga ƙasashen duniya ya yi tallan Annabi Muhammadu, wanda babu wanda ya samu wannan daman ya yi haka sai dai a bi bayan shi. Sannan kuma ya sake barin tarihi a duniya, shine wanda aka samu 'ya'yansa 40 da suka haddace Alkur'ani duk duniya, shi aka fara samu tukuna ka samu daga cikin almajiransa suka kai wannan gurin. To wannan kaga e innahu sha'anun min shu'unil haqqi, wannan shine ake ganewa. Shehu Ibrahim Murtaniya ne, eh, mutumin Murtaniya ne. To kaga intaha min imla'ihi radiyallahu anhu wa saltu radiyallahu anhu. Wannan shine imla'in da Shehu Tijani yayi. An tambayi Shehu Tijani an haqiqatil ilimi, to menene haƙiƙan ilimi? Me haƙiƙan ilimi? Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, Shehu Tijani ya amsa, ilam anna haqiqatal ilimi, shi haƙiƙan ilimi kaman can baya haƙiƙatul wulayati ko haƙiƙan ilimi hiya malakatun tahsilu fi shahasin, mallaka ne wadda take faruwa cikin mutum bi hasbi istiqra'ihi, gwargwadon tabbatansa li dawabi ilimi, ga haddacewan ilimi, wa qawani ninihi, da haddace ƙa'idodin ƙawanu na shari'a. Yuqdaru bi sababiha, ana samun iko da sababinta an yi rufa'a jami'al wujuhi al-ishkari, za a ɗauke dukkan fuska ta ishkali, ta abubuwan da zai sa ishkali ya rikitar da mutum. Wat talbisi, za a iya sawa a ɗauke dukkan wani abu na talbisi, ka haɗa mummuna da mai kyau, ilimi ne ke sa a ware an zalikal ilimi, daga wannan ilimin. Wa an ya tifi bi istishhadat, ilimi shi ke kawo dalilai, shine shaida akan kaza, in an ce kaza an bambanta da kaza, to ilimi ne. Tafassala haƙa'iƙa zalikal ilimi, ake rarrabe haƙiƙan wannan ilimi min mujazatihi, daga mujazi, wartibat lawazimihi, da ɗaure lazimomin abu, min malzumati, daga abin da yake zama malzuminsa. Wan fisalin, yake rarrabewa ma yujibul farqa, abin da yake sa a raba bainal muftariqatihi, abin da aka raba, min gairi an yasma zalika, ba tare da ya ji wannan ba, min madarisatin, ba tare da ya ji, min gairi an yasma'a, ba tare da ya ji zalika wannan, min madarasatin, daga makaranta ko littafi ko karantarwa ko mutala'an littafi ko fahimta, bal bi hasbi ma tu'tihi alquwwatul malakiyyati, gwargwadon abin da za a bashi na ƙarfin wancan mulkiya din, la suratul manqula, ba sura ta ciro wani abu ba. Wal manqulatu indahum, ciro wani abu ka gani ka karanta, imma an quwwata daruriya, ko ƙarfi ne na daruriya, wai ma an asma'il habariya, ko kuma ka ji labari aka baka. Intaha min imlahi alai radiyallahu anhu alaina wassalam. Wasaltuhu, an tambaye Shehu Tijani an haƙiƙatil wali. Kaga wulayatu daban, wali daban. Menene wulaya? Haƙiƙatuhu kaga shine amwal khasu. To waye kuma wali? To fa jaba radiyallahu anhu, Aka Shehu Tijjani ya amsa, Shehu Tijjani ya amsa, alwaliyu, shi wali, haƙiƙatul wali huwa man tawalla Allahu amrahu, shine wanda Allah ya jibanci lamarinsa, shine wali. Bil hususiyati, da hususiya, ma a mushahadati af'alil haqi, tare da kowa zai ga aikin Allah a jikinsa. Wannan shine. Wa marratan qala, wani lokaci kuma Shehu Tijjani ya ce mushahadatul af'ali, zaka ga mushahada na aiki wasu sifati da siffofi sun fito daga jikinsa. Sai aka ce ƙulna lahu, sai muka tambaye Shehu Tijjani, ay jahalul wali wal arifu shay'an min ahkami shari'atil matlubati fi haqqi? Ana samun wali jahili, ana samun arifi jahili da hukuncin wani abu na shari'a wanda ake nema a cikin haƙƙinsa amma shi bai sani ba? Ƙala na'am. Sai Shehu Tijjani ya ce eh, ana samu wali jahili ne, dan ana samun wali bai iya alola ba kuma wali ne. Eh, bai iya alola ba kuma wali ne. Kai abin da kake gani daban, shi abin da yake yi daban, ba iri ɗaya ba ne. Eh, ya ce na'am, illa bi ta'alimi, sanin ilimi shi yake fitar da wali daga jahala. Yana zama wali amma kuma ya jahilci wasu abubuwa a kansa.
Kujeran ilimi daban ta wilaya daban.
Daban yawa. Wasu al kuma da tambaya, tambaya yana fitar da shi, ya tambayi abin da bai sani ba a gaya masa.
Shi waliyi.
Wali duk yana samu. Wala tufadu min gairi ta'alimin, ba a kwaranyo wa mutum wannan ba tare da sani ba, illa nadiri, sai kaɗan daga cikin arifai. Kaɗan, ba su suka fi yawa ba. Kaɗan. Mutum wali ne amma jahili ne. Amma akwai wa'inda kuma suke waliye ne amma ba jahilai ba ne. Misali kaman wannan shehin Sharani, kaman Abdulaziz Dabbagi, ba zai iya rubuta sunansa ba, amma ba ka isa ka kure shi ba. Ba ka isa ba. Wala yahidu bi ma'rifati akami shari'ati, ba kowa yake kewaye sanin hukuncin shari'a ba, wa jami'al ulumi, da dukkan ilimai allati yahtaju ilaiha nasu, wanda mutane suke buƙata, illa fardul jami'i. Fardul jami'i, in dai mutum ya kai fardul jami'i, to wannan an takurunkus ne. Eh, takurunkus ne. Li'annahu, domin shi huwa hamilun lishari'ati, wannan yana ɗauke da shari'a fi kulli asarin, a kowane zamani. Babu yanda za ka yi ka samu ƙudubil jami'i ya zamo jahili, baya yiwa.
Kujerun daban-daban ne, da na fardi da na jami'i, to wanda ya haɗa su biyun.
Eh, akwai yawwa, ya in aka haɗa su gaba ki ɗaya an haɗa.
Na'am.
Eh, shine ai Abdulaziz Dabbagin da muke magana, shine yake faɗa, ya ce an tambaye shi bambancin ƙur'ani da hadisul ƙudisi da hadisin annabi.
Na'am.
Ya ce idan an karanta ƙur'ani, ya ce ina ganin hasken a bakinka ne kai mai karatu. Ya ce in hadisul ƙudisi ne ina ganin hasken bai kai wancan ba.
Na'am.
Ya ce in hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai za ka faɗa, kana faɗa, ya ce zan gani in hadisin tar zan gan shi akan raudan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce in kuma in ba hadisi ba ne, in ka ce min hadisi ne, kana faɗansa kawai zan ga ya tsaya iya gurin da kake, hasken iya wajenka ne, karatunka ne, iliminka ne, amma ba taɓa ɓangaren annabi. Shi yasa nake ganewa wannan hadisi sahihi ne, wannan ba sahihi ba ne.
Imamu Dabbagi.
Eh, Dabbagi, Abdulaziz Dabbagi. To haka suke. Walau kana ummiyan, ko da ummi ne, lan tasbaq lahu qira'atan, bai taɓa yin karatu ba, in ya zama ƙudubul jami'i, to wannan komi na shi tangaran ne.
Fardul jami'i.
Ne. Ƙala Shehu Yashi, Shau ina al'inyashi ya faɗa, shine Ahmadu Sukairijo. Alwilayatu minhu taqaddamataha khidmatun. Shi alwilayatu, shi walitaka, minhu taqaddamataha 160. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار الذين صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا الحمد لله.